Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ke da kika dogara da manzon Allah, kike da salatin manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
wane ne a doron duniya wanda zai zo ya ruɗa ki ko ya firgita ki? Kina azkar na safe, kina azkar na kwanciya.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka babu wani abu a duniya ko babu wani sharrin mai sharri da zai firgita ki a doron duniya. Abin da nake so ki sani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana nau'o'in addu'a na kariya wanda duk mutumin da yake da wani buri na sharri ba zai taɓa tasiri akan mu ba.
Haka ne.
Ki dogara da Allah, ki fifita soyayya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan komai. Wallahi tallahi billahi sai kin gagari kowane ne a doron duniya.
Haka ne.
Matukar za ki riƙe wannan, to za ki samu kariya daga Ubangiji. Babu wani mahaluki da zai cutar da ke a rayuwa. Kuma Hajiya Sara ta yi kaɗan ta dakatar da abin da Allah ya tsara a kan rayuwarki.
Na gode, Zaki. Shi yasa nake ƙara samun nutsuwa a kanka. Cikin sakan ɗaya ka zo ka kwantar min da hankali, ka sa zuciyata ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya Allah ya riko da hannayenka.
Amin.
Allah ya tsare ka daga sharrin masu sharri, da waɗanda ka sani da waɗanda baka sani ba. Allah ya kare ka daga sharrinsu.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biye.
Don Allah, har yanzu wannan sakamakon shiru, ba mu ji shi ya fito ba.
Gaskiya muna da aiki da yawa saboda abin zai ɗauki awowi da yawa.
Shikenan, ba damuwa.
Gaskiya abin da ake a asibitin nan ba a kyautawa. A ce mai kuɗi shine kawai sarki a nan.
Yau kuma me kika gani? Sarkin ƙorafi da ƙaryar tausayi?
Aikin san wulaƙancin wannan asibiti ya zama jiki. A kullum sai hakan ya faru ga talakan da ya kawo kanshi.
Kina bani mamaki. Wallahi, a ce kina ci a nan, kina samu a nan, kina rayuwarki a nan. Amma ba ki da abin kushewa sama da nan. Me yasa ba ki musu uzuri? Kin san wannan asibitin ba su yi shi don talakawa ba, tunda ba na gwamnati ba ne.
Sai kuma babu dama mutum ya yi magana sai kin ƙalubalance shi. Bayan kuma a gaban ki ake nuna rashin tausayi ga al'umma cikin wannan asibiti.
Ni wannan ba matsala ta ba ne tunda albashina na fita daidai lokacin da cikin gaban da sauran damuwa.
Wallahi na kusa haƙura da aiki a wannan asibiti. Amma za ki gane abin da nake nufi nan gaba.
Allah ya kyauta.
Gaskiya ne. Ajizi ne ni. Kuma ban isa in yi komai daidai ba. Duk da dai ban san abin da ya faru ba. Amma yanzu na ji daga bakinka.
Ba ma wannan ba. Yanayin kalaman da take nunawa sai take nuna kamar kana cin amanarta.
Ba ni da burin in saka kowa a cikin irin wannan halin. Musamman ma ita. Amma abin da nake so ku sani shine, ka san su mata, yanayin raunin da Allah ya musu a cikin zuciyarsu shi yasa idan ransu ya ɓaci za su iya faɗin koma menene. Kuma in sun faɗa ɗin daga baya sai sun dawo suna nadama.
Gaskiya ne. Ka san fa tana ƙaunar ka sosai. Kuma haka ta sa a ranta cewa kai ne muradin zuciyarta. Kai ne ƙwarin gwiwarta a rayuwa. Kai kaɗai ne ya zama cikin burinta. Wannan abin take kalla shi ne take ganin ga samu kuma ga rashi. Ina so ka sani, kai mutum ne mai adalci kuma ba ka zalunci, ba ka kuma goyon bayan wani mai zalunci. To don Allah, kada wannan kalaman nata su sa ka ji wani abu a ranka.
To ai mace ce. Dan ta yi haka ba komai ba ne ba. Sannan ka san an faɗa an ce ɗan adam ajizi ne.
Iro, Ɗan kira min Jibrin da Allah.
Ranke daɗe. Ranke daɗe. Wayar Jibrin a kashe take.
A kashe kuma? Muna cikin wannan halin Jibrin zai kashe waya? Haba dai. Ɗan ƙara dai kira dai ko dai network ne dai.
To. Ranke daɗe. Wayan nan fa a kashe take, ranke daɗe.
Iro, fita waje ka kira min shi.
Eh? To, na gode, ranke daɗe.
Ya daɗe, ina wuni? Na ce ina wuni ranki ya daɗe.
Lafiya Iro, na gode.
Na gode Hajiya. Hajar 'yar gidan Matawalle. Jibrin.
Mommy?
Na'am.
Kin ga wani abu? Duk fa munafurci ne. Dama an ce ramin ƙarya ƙwararre ne.
Allah ya kyauta.
Amin.
Ranki ya daɗe. Gaba ɗaya fa Jibrin baya cikin asibitin nan, baya waje.
Ira, anya ku ka duba cikin masallaci kuwa? Ina tunanin ya je sallar isha nake tunani.
Har cikin masallacin ba inda fa ban leƙa ba. Jibrin fa baya na ranke daɗe.
Ko ina Jibrin ya shiga? An kira wayansa baya tafiya. Duk inda ya kamata a duba shi ba a gan shi ba.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.
Yawwa.
Oga, an tura.
Yawwa, an tura ko? Kai daidai. Hajiya, yanzu nan zan tura insha Allah kasuwa a kawo muku kayan motar kuma a samu ku tafi.
Ba damuwa.
Kace an tura?
Tabbas an tura.
Sha sha sha.
An tura fa.
Kun kai daɗe, me maka ka wanke shi da mari haka?
Ranki daɗe, ko ciki ne. Data na sa shi ya siyo mun. Sai ya dinga so mun datan soki burutsu kullum kullum. Na ba shi ₦300 ya je ya sa min wangi. Saboda zan tura Sabon Gari a kawo muku kayan motar ku a sa muku. Kawai je sa mun data, na ga ta buɗe, na ga network ɗin yanzu. Amma kuma daga baya ya ɗauke kuma ya ce an sa.
Wannan shine matsala?
Ita ce kaɗai matsalar.
To me zai sa ba za ku ringa yin amfani da SKM Data Soft ba?
SKM Data Soft.
Ƙwarai kuwa, data ce mai ingancin gaske.
Tabbas wannan haka yake.
SKM Data Soft.
Ku yi amfani da SKM Data Sub.
SKM Data Sub data ce mai rahusa, data ce mai inganci. Ga ta da sauƙin kuɗi, ga kuma yin mu'amala cikin sauƙi. Za ku sauke wannan manhajar a kan wayoyinku na hannu ta Play Store ko kuma App Store, wato skmdatasub.com, domin kuma ku mori wannan garaɓasa. Ni dai da ita nake amfani. SKM Data Sub.
SKM Data Sub, a ba alfahari.
Suna da na MTN, Airtel, Glo, Nine Mobile.
Mommy. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mommy! Mommy! Mommy!
Mommy! Mommy!
Mommy!
Nurse! Likita, likita, hajiyanmu! Mommy!
Mommy!
Nurse! Yanzu yanzu nan na gaishe ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya Habiba! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, duk wannan ɓoye-ɓoyen fa ba naka ba ne. Ya kamata a ce duk inda kake ka zo kawai mu haɗu mu nemo wa kanmu mafita. Idan kuma mun kasa neman mafita ni da kai, kawai mu kirawo Hajiya Nafisa mu yi mata bayani ta samar mana mafita.
Idan kika duba, za ki ga mai girma Matawalle bai yi mata adalci ba, wanda ya kamata a ce a yanzu an ce an dawo mata da kujerarta da aka ba wa Umar Hashim ta riƙon ƙwarya, amma ya yi biris da maganar. To kin ga kuwa ai wannan matsalar ma ba ta shafe mu ba. Ina zuwa, ina zuwa, zan kira ki.
To shikenan dai, ni ina jiran ka kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah gata na, wayo Allah.
Hajiya Habiba, la ilaha illallah.
Na shiga uku, inna lillahi. Allah ta shiga faɗin ki momi. Kuka Allah Allah. Shiga uku. Wayo Allah na. Wayo Allah hajiya.
Zaba tana da history ne a familin haka? Na ga jininta kamar ba jini sosai a jikinta.
Jini kuma?
Ba jini sosai a jikinta gaskiya. Gaskiya na buƙatar za a ƙara mata jini gaskiya.
Doctor, ya jikin nata?
Yanzu abin da ke ita bayanin da nake mata kenan gaba ɗaya. Tana da issue na gaskiya na jini. Shi ne ke gama za a je a auna jininta a cikin kuma gaba ki ɗaya sai a bawa da jini wanda za a dora mata.
To a gwada na wannan, doctor.
To ai wannan kuma family ne issue, ko sai ku magana gaba ɗaya ko?
Kai dama can fa jininka ba yi zai ba.
Dan Allah dan Annabi ni ira ka ƙyale ni, na san halin da nake ciki, ƙyale ni mana.
Halin da kake ciki. Kwanciyar hankalinka ɗaya Hajiya Habiba ta mutu.
Ubangiji Allah ya sa ta mutu, Allah ya amsa.
Kai.
Ranka ya daɗe, wai kana ina ne? Kai sauri, Hajiya Habiba ta faɗi. Kai sauri, ga Matawalle nan firi, ka zo ka yi faka-faka, ka yi amfani da damar ka. Ita kanta haddasa da ta haɗa wannan abubuwan Hajara, yanzu bata san inda kanta yake ba.
Wannan wani irin abu ne haka? Abu sai ka ce almara? A ce daga wannan matsalar sai waccan matsalar? Wani irin laifi suka aikata wa Allah haka?
To, ni ma dai kaina ya ɗaure. Tun ina gane ma waɗannan sababbin al'amuran da suke bujurowa har ta kai ga bana gane masu.
Ai Malam Sale, ni tuntuni dama na daina ganewa. Haka nake wani gingiringin kamar wani gunki. Na kasa gane abin da zai je ya zo a wannan al'amuran baki ɗaya.
Ni yanzu haka ranka ya daɗe ina tunani anya ku Habiba bata mutu ba?
Wai ku kuna ganin waɗuwar nan da ta za ta tashi? Ai wannan waɗuwar da ta yi da wahala ta tashi. Dan akwai fireja a kanta kuma tana da damuwa.
Akwai ta, akwai fireja, gaskiya ne. Duk wannan matsalar Hajar ce ta jawo ta. Kaga an ɓata goma ɗaya bata gyaru ba.
Allah kuwa.
Wannan gaskiya ne.
Biri yayi kama da mutum. Tabbas.
Muna da marasa lafiya da dama, amma yanayin tsadar rayuwar da muke ciki ba kowa ne yake iya karɓar magani ba. Musamman ga masu fama da matsala na ciwon HIV, wasu har rasa rayukansu suke. To cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanadi sauƙi na musamman. Wannan magani ne na matsala na rashin haihuwa, tana magance matsala na rashin ƙwayoyin halitta, wato matsalar low sperm count, wato sinkewar ƙwayoyin halitta ko kuma ƙarancinsa. Muna masa lakani da sperm improver. Wannan ita ce magani na ƙarfin gaba tsantsa. Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster. Wannan kuma iya magance dukkanin matsala na sanyi tsakanin mace da kuma namiji. Mutane da dama sun gwada kuma sun ji daɗinsa. Muna masa lakani da Syphilis Cleanser. Wannan kuma tana magance dukkanin nau'in matsala na istimina'i, wato over masturbation, wadda ta jawo a jikin mutum tsakanin mace da kuma namiji. Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure. Tana magance matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali, matsalar ɗaukewar sha'awa da ma matsala na rashin ƙwayoyin halitta. A ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center mun tanadi sahihin magani na ciwon HIV da ma hepatitis. Mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ita sanyi sunansa ne ɗaya, amma illolinsa na da yawa, domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai viral infection, akwai kuma bacterial infection. Wato shi sanyi akwai wanda ke cire kuraje a ciki, akwai wanda kai illolinsa na da yawa, abubuwan da sai kun zo. Kamar yacce ita hepatitis ta kasance nau'i daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sasa zawo da kuma rama gabaki ɗaya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gabaki ɗayan mu. Ga masu neman mu za ku iya samun mu a jihar Kano da kuma Maiduguri, Taraba Jalingo, Adamawa Mubi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jamhuriyar Niger cikin garin Maradi, opposite Azawad da kuma Yamai, Tawa da kuma Dusu. Mutanen garin Algeria, saboda soyayyen da kuke nuna mana, mun buɗe muku ofis namu a cikin Arlit domin maganinmu ya isa gare ku cikin sauƙi. A Ivory Coast za ku same mu a Abidjan. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna Douala. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana tura maganinta a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Ah, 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 welcome my brother. How is school?
Fine. Amma na yi mamaki, ya aka yi yanzu kina jin turanci haka, ke da na san makarantar nan ba san zuwa kike ba.
Kar ka damu, zamani ya canza, komai ya sauya. Da wayan hannu za ka iya komai.
Allah, kamar yaya? Ban gane ba.
AI Innovation Online School shine.
AI Innovation Online School. To iya turanci kaɗai suke koyarwa?
A'a, suna koyar da Turanci, France da kuma Arabic.
Kuma ta online?
Ƙwarai kuwa, ta online idan ka shiga rajista kawai za ka yi, sai kuma kuɗin wata da za ka dinga biya a kowane wata 4,000.
To yanzu ina so in same su, ta ina zan same su?
Kar ka damu, ta lambar wayar su kawai za ka same su. Kuma suna da littattafai nasu da za su kai maka a ko'ina akan farashi mai sauƙi, ₦1,500.
1,500?
Ƙwarai kuwa.
Lallai AI Innovation Online. Wannan tsarin daidai yake da aljihun kowa. Barka da zuwa AI Innovation Online School.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Solari, ya kamata a ce ko raka'a 1000 kake a ce ya kamata a ce ka'idar. Kaga, Solari, kai dai ka idar ka taho. Amma a cikin wannan yanayin ta hankali zai kwanta? Dan Allah ka gaggauta, kai kaɗai nake jira dan Allah.
Wani abin ya bani mamaki. Wacce ba ta iya haɗa ido da ni? Wacce ba ta da nutsuwa kwata-kwata idan ina guri? Idan ina magana ƙafafuwanta kakkarwa suke. Ta yaya ma na saki ta gano lago na haka?
Ranke daɗe. Yau da gobe kenan. Me sa jaki yau mai gidansu tusu? Ni na yi mamaki yadda kika yi sake ta samu wannan ƙarfin gwiwa ba.
Haka ne. Soyayyar Hajara a gurin mai girma Matawalle ita ce kwarin gwiwarta da har ya yarda ya gamsu da wannan hujjojin nata.
Ranki ya daɗe. Ta mutu ko?
Uban waye ga miki cewa ta mutu? Tafi daga nan ko in zabga miki mari. Fita mana! Kaga wannan tana tafiya sumi-sumi? Allah kaɗai ya san me ta kunsa a cikin cikinta. Munafukar banza, munafukar wofi.
Ranke daɗe. Yi sauri mu koma kan mai girma Matawalle ya fito. Ya ga babu mu.
Wawa kawai. Shi duk a zatonsa wannan ƙulle-ƙullen da yake bai san na san halin da yake ciki ba. Wanda shi kansa bai san ni ce nake wasa da game ɗin ba. Daga shi har su duk a tafin hannuna suke.
Ya jikin nata?
Umar Hashim. Waye kai? Tambaye ka nake, waye kai?
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai bada maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya bada shi da yardan Allah, kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗaukewa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Bangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye bane a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah, kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna, ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci. Amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai me yake damun ki haka?
Babu abin da yake damuna.
Kamar ya babu abin da yake damun ki?
Dole a gidan mutum ɗaya zaki kwana.
Wanda ba zan kwana a gidan shi ba, me zan faɗa mishi a matsayin uzuri?
Akwai wani al'amari da yake faruwa.
Wuce ki bani guri.
Dauda, wallahi wallahi baka isa ba. Muddin ina raye baka isa ka auri wata ƴa mace ba wallahi. Da ka auri wata ƴa mace gwara in kashe ka. In kashe kaina in yaso duk mutum wuta ma je mu yi zaman auren a can. Amma muddin ina raye wallahi baka isa ba.
Ki dalla, me yasa ke baki rabuwa da hauka ne?
Dauda, ni kake yi wa tsawa?
Ban san me kike tunani ba, Rumaisa.
Ya kamata a ce kana samun lokacin da zaka rinka baiwa iyalanka.
Ba na so ka tsaya tsayin daka wajen ganin ka tona sirrinta.
Ba ni da farin ciki na yanzu ko na anjima.
Fitar wannan abun zai iya ja mata bakin jini a cikin mutane.
Amarya kuma?
Mun shiga tsakan mai wuya.
Ga matar mutum biyu, ayye, matar mutum biyu, ayye, ga matar mutum biyu.